Kano akwai unguwar Sharifai da dukkanin masifofi
Kaza man yuhibbu.
Ke nema. Eh.
Wa qad kana yahmil bi dunya.
A duk annabi kuma a kabarin. Ya ce wannan, ya ce kai wannan yawan salatin annabin nan, yawan hailalan nan. Da yawa mun gagga irin wannan, kuma an san mutum ma ba riƙe ya suke ba. Mun faɗi wannan da yawa. An kaje makabartar Shehu ma Tijjani nan ta kyam da sauran makabartin yan Tijjaniya. In damuna ce damuna kamar irin wannan lokacin. So da yawa an kabari ya rubuta sai a gansu garau. Saboda yawan istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da lamana ce Tijjani. To ana yi musu lamana a lokacin magagin mutuwa. Amma wanda ya rayu yana zage-zage, yana kundume-kundume, yana sharri, in ya zo sai dai kauce. Wani ma cizo yake wallahi. Billahi lazi wani cizo yake, wani in ya tafi mutum sai dai su rukuma kan su rufa tare. Yawwa, wa sakarati magagin mutuwar an ɗauke. Mun karanci tarihin bayan Allah, wani ma sai ya yi sujjada zai rasu. Wani yana cikin wazifa ma za a ga kawai ya shiru, an gama an tafi. Kuma jiki ya kandare ɗin nan, sai ga kawai jikinsu ko da yaushe za su yi jikinsu a sake kawai da su kandare ba. Duk wannan ana samun talamana cikin wannan arziki na soyayya Shehu Tijjani, zikirin Allah nan, salatin annaban nan, istighfarin nan. Yaya ko ba za a yi mana hasada ba? Ya ma za a yi? Ka ba dan Tijjaniya, giyar wake ka sha? Da kai nake dan Tijjaniya. Giyar wake ka sha? Allah ya ma irin waɗannan arzuka la tu'addu wa la tuhsa, ka ce ba za a yi ma hasada ba. Ya ma za a yi haka? Annabi Muhammad ya ce wa kulli zi ni'matin mahsudun. Wace ni'ima ce ta fi karayi lafiya ka gama lafiya kana na annabi? Ai babu wata ni'ima da ta wuce wannan. To ka ce ba za a yi muku hasada ba. Duk wanda ya ɗebo guguwarsa sai koma, in yana so ya suna sai kafa can zakin Shehu Tijjani, sai kafa can zakin Shehu Ibrahim. Da yawa muna ganin su yanzu suna buɗe dandalai. Wani ya buga siyasa, ya buga, an kai shi ƙasa an take shi, to sai ya dawo inda ya tafi sauƙi a ganin. To nan tafi matsala. Ka zagi gwamna, ka yi wa gwamna sharri, ka zagi shugaban ƙasa, ka yi wa shugaban ƙasa sharri, inda za su ta murmusa ka sai ma ɗaurin huhun goro a firsin, ya fi sauƙi zagin gwamnati fiye da zagin Shehu Tijjani. Amma sun fi jin daɗin zagin Shehu Tijjani. Shi sa waɗannan ibtila'atu da muke ta faɗa suna ta kasancewa an rasa dalili. Ga dalili ruwan mu ce 20.
Zada ba'da
An ka bayan yayi wafati amma wa 40 gwagwa ake da ta ƙi fahimtuwa. Ballantana ka shiga aljanna. Mu za mu fara shiga. Wannan kuma mu ne farkon shiga aljanna.
Hadha imam.
A ce da yan Tijaniya ba ma Shehu Tijani ba wanda
Wa hadha mumiddu.
Wannan me muku madadi a yubayi wuna farin wane ne ka bujiro min dokar banza. Na faɗa a karatun da ya wuce duk wasu makamai da ya malam ka tashi ka zage dan zai kai ƙoƙari ka dage a cikin yin wurin ɗariƙar Tijaniya.
Wajidda fil Wada anka ma yulhi anil ahmadiyyati.
Duk abin da zai shagaltar da kai ka bar Tijaniya ka ƙale shi. Duk abin da zai sabbaba ma wai ai sai na girma, ai yanzu ba da lokaci. Kana da lokacin chatting na minti 30 ko na awa, wani ma kwana yake. Kana da lokacin zaunawa ka kalli ƙwallo a yi 45 minutes at half time a dawo a sake yi, inda extra a tafi. Eh, a daga nan za a sake sa wani wasan, a sake bin wata tasha ai dai yau su ina ne suke. Ba ka zuwa gurin wazifa amma kana tunanin yau zuwa ne suke, yau VS da wane ne, da wa da wa ake ne, between kaza kaza da suwa ake ne, ai da suwa an gama can an kuma shikenan, ai sun mana kaza, sun mana kaza. Wazifa kwata kwata bata fi minti 30 ba. Minti 30 ka gama. Lazumin kan kana da masauri minti 20 ka gama. Da safe minti 20, bayan lazumin minti 20 wazifa. In ba kai ba za a haɗa ka da wani abu. Daman na ce ita rayuwar duniya biyayya kala biyu ce, akwai fara akwai baka. In ba kai fara ba dole sai ka yi baka. Yau da kaɗai yunwar da aka bar mutane da su waɗanda suke ganin wane ne ya jaza mana, ai wane ne, wane ne, wannan kaɗai ta gigita mutane. Saboda haka kar kai sakaci, duk abin da zai sawo ma barin ɗariƙar Tijaniya ya bil mashi'ati, in dai a cikin mashiyar Allah zunubanka, in ji Allah, in ji hadisul qudusi, ya bana adama law balaga dhunubuka anana samai sun masta gafarta ni gafartu laka ala ma kana min. Ka zo wazifa kai salatul fatiha 50, kai jauhara, salatin jauhara 12 sau uku, 12 sau uku, domin salati uku ne a cikinta. Ita jauhara. Duk wannan ayyukan, banda maganar ga Qur'ani cikin sa, hidimarsa kenan, koyar da ilimi. Kai malam, alhamdulillah. Billahi lazimi la ilaha illallah, alhamdulillah. In ba ka bari a irin wannan zamani, musamman kana talaka a Najeriya. Najeriya ta arewa a yanzu da ake ficikon rayuwa, ha maza ha mata, wata nasa su kara wa ma hum bi sukara, irin wannan baka irin waɗannan auradai. Bayan wani sallar farilla ma fisha fata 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 ya tafi, ko ta karɓo ko bata karɓo ba, yan faki ba yawa sai zunubi, ba yawa ba lada. Farillar sallah in ka koma ma fiqhun zahirin, ba a san farillar ta ba, ba a san sunnar ta ba, ba a san mustahabbin sallar ba, ba a san makaruhin ta ba, ba a san kai wani tun a tsarki ya an sallamar, an kwaɗa shi tun a tsarki. Ga rayuwar taki. Wallahi a wannan zamanin mutane ba su karɓi waɗannan auradai ba. Wallahi an sha su busilla, an sha su busilla.
Ma'ani.
Yace ala nafsikal ammar tabki tahsuran, kai kuka dan asara, idza lam takum min ala bil mashi'ati, in baka zama ahlin dariƙar Tijaniya ba a mashi'a. Allah mu dai kayi mu a cikin yan Tijaniya, mun gode. Masu dawa suna sallah muna yi, masu dawa suna azumi muna yi, masu dawa suna zakka, za mu ba da zakka mun samu abin ba da zakka, kuma mutanen mu suna yi. Masu da'awar aikin haji suke ana yi. Duk abin da wani mutum zai kawo musulunci yake yi a aikin zahirin duk muna yi, kuma mu kara da abin da shi kuma baya yi. Kuma sai ka ce za a raba daidai da mu da kai. Allah zalimi ne? Allah ya ba zalimi ba ne. Na'am. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani da Jami na Ibn Mishir, na Ibn Mushir.
وجامع ففيهما
A cikin Jawahirul Ma'ani da dariƙa ta Tijaniya, dariƙar Shehu Tijani, Dariƙa ce ta falala Allah.
طريقته طريقة الفضل.
Haka Shehu Tijani ma, haka Shehu Ibrahim ma ya faɗa a cikin Ruhul Adabi. Dariƙa mahadul fadli wa ridwani usisa bis sunnati wal furqan. Da yardar Allah, wa ridwani min Allah akbar. Inda Allah ya ce zuyina lin nasu bi shawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwid wa dhalika mata'u wallahu indahu ajrun azim. Ta wani zaka ce fadlun wa ridwani min Allah akbar. Na rubuta ce yardar Allah ita ce ƙololuwa. To dariƙa ce ta neman yardar Allah kurum.
مؤسسة
A bar ginawa ce akan Alkur'ani da sunnar Annabi. Duk wani abu da ya gani a cikin aikin dariƙa, tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fasta'iz billah, wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna, istighfarin nan, sannan basmala aya ce daga cikin suratul Fatiha fi kitab. Malaikatu yusalluna ala nabi, sai la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah. Dama aikin kenan, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. In dai ka karɓa ka za ka gama lafiya. Kar ka je ka ɗauko wani abu kuma na shirme a ce ka daina lazumin, ka daina wazifar, ka ɗauko hayaniya da yan ciki kuma muke a hannu da yan cikin gida kuma. Kada kana ɗan ɗariƙa ka tafi zagaye zagayen ka ɗauko abin da ka daina ma lazumin, ka daina wazifar, ka daina zikirin juma'a, to ka kama ƙafar wala kai ma kuma. Na'am.
طريقته على
Ɗariƙar sa ita ce mafi ƙololuwar ɗariƙu gaba ɗayansu.
كلها. وأقرب
Ta fi kusa dab da Annabi da gani
بحس بينه
wal Mustafa, tsakaninsa da ni ta ruhi. Da rayuwar annabin ma shekara 150 a fili mu a faila maganar ganin. Na'am.
لذا القرب شب فقال له النبي
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Shehu Tijjani a fili.
أنا شيخك.
Ni ne shehin ka mai Muhammad kunci ba, kai na wahalar da kai ba, ba kunci.
ولا ولا ضيق.
من غير
Ba sai ka yi wata halwa ba. Ka hannan Shehu Tijjani ne. Ba sauran gori, ba wani gori da ya ce da ya wanzu ai ma ga wani shehi, ga wata shehanta, kai ni na baka.
لشيخة فمن ثم لم يبق التفات
To daga nan ne in dai kana da hankali, in kai sahabin Shehu Tijjani masan Tijjani, wa za ka waiga daga waliyai? Ta wannan matsayi ne lam yabqa iltifatun, ba wani waige da ya wanzu kuma lissafi ga sahabban Shehu Tijjani. Wannan abun ya sheka alfahari. Wani abun garin gyaye-gyayen gane-ganen ne sai ka zauci, sai ka gano abin da ya fi ƙarfin ka kuma. Yawwa, wani ya ce ai sai an kaza a farki, sai an bashi wurin da zai kaza kaza. Kana fa in dai ka riƙe wurin aura da Tijaniya, lazumin safa, lazumin yamma, wa
في أعلى أساني.
To nasiha da zaka yi na ayi dan kada wani yana wata dariƙa ya kamar dakushe shi muke, ba dakushe muke ba. Wannan littafin tuni yake amma ga Tijaniya fala biyu ne. In aka tambaye ka ɗariƙu nawa ka sani mashahurai, za ka ce ɗariƙar Tijaniya, sai ka Allah a nan da ake wazifa, wallahi sai ka gaji. Amma idan aka ce to an gane yayi, to wannan wanda take mashahuriya kenan. Sauran kwa daman a kanan ma aka ce ka nemo ta jama'a kaza aka ba ta mutane wanzan ce.
ولا تتباع
Ita ga sayyidul wujudi.